Labaran Yamma. Wata mace ta tayar da bom a garin Borno tare da kashe masu siyan abinci su 24, a inda wani ɓangaren matasa sun kashe masu zuwa ɗaurin aure a jihar Filato.
Asra 24 TV, gaskiyar zance.
Wata mata da ta kai harin ƙunar baƙin wake ta kashe mutane 24 a mashahurin kasuwar abinci da ke Konduga, jihar Borno. Lamarin ya faru da misalin ƙarfe 10 na dare ranar Juma'a, lokacin da matar ta tayar da bom ɗin da ta ɗaura a jikinta cikin taron jama'a. Bom ɗin ya tarwatse har sai kanta kawai ake tsinta, yayin da mutane da dama suka jikkata. An garzaya da su zuwa asibitin UMTH, yayin da jami'an tsaro suka mamaye yankin tare da gudanar da bincike. An tabbatar da cewa ba a samu ƙarin bom ba, kuma ana ci gaba da tantance bayanai domin miƙa gawarwakin ga iyalansu. A wani ɓangaren kuma, wasu matasa sun tare mota mai ɗauke da fasinjoji 28 a ƙaramar hukumar Mangu a jihar Filato, inda suka kashe mutane bakwai da ƙona motar gaba ɗaya. Motar na kan hanyar zuwa wani bikin aure a Ƙur'anfan. Labarin ya faru ne da misalin ƙarfe 9